ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi namu a nan Masjidin Salam da ke Basura a wannan dare wanda shine na bakwai kenan ga watan Ramadan na shekara ta 1447 Hijiriya, inda za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya mana jagora dangance da faɗin daidai da aikata daidai. In ban mance ba, za mu tashi a aya ta 253. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Yes. Bayan Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas shi yana daga cikin manzannai, sai Allah ya kawo kuma zancen manzanni, ya ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni ko waɗannan manzanni. Amma tilka asali ana amfani da shi ga abin da ke nesa, saɓanin hadhihi na kusa kenan. Hadha, hadhihi, ha'ula'i shine na kusa in za ka nuna abin da ke kusa. Amma in ka ce zalika ko tilka, yana nuna abin da ke nesa. Amma wataran ana iya ɗaukan na nesa a yi amfani da shi da na kusa, kamar da muka gani da aka ce zalikal kitabu la raiba fi, wancan littafi. Malamai suna cewa ana amfani da zalika don a nuna matsayin shi, ɗaukakar shi. To su ma manzanni Allah ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni masu daraja, masu ɗaukaka. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashe. Ma'ana manzanni zaɓaɓɓu ne daga cikin mutane. Dama mutane Allah yana halittar abin da ya ga dama kuma ya yi zaɓi a ciki, ya zaɓi wasu ya fifita su. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma sai ya zaɓi wani ya fifita shi. Haka Allah yana fifita lokuta wasu akan wasu, ko wasu wurare akan wasu, ko wasu mutane akan wasu. To daga cikin mutane Allah ya fifita annabawa.
Daga cikin annabawan ma Allah ya fifita wasu akan wasu. Mun gane ko? To shine yake faɗa mana anan, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗancan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin su akwai wanda Allah ya yi masa magana ko Allah ya yi magana da shi. Akwai wanda Allah ya yi magana da shi, ka Musa alaihi salam, kamar Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta Annabi Adam Allah ya yi magana da shi. To manzanni ba duka bane suka yi ganawa da Allah, Allah ya musu magana kai tsaye. Mun gane ko? To wanda ya shahara dai wajen an mishi magana shine Annabi Musa, tunda shi a ƙur'anance za ka samu ayoyin da suke nuna haka. Falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Amma za ka ga samu wasu waɗanda suka fanɗare daga aƙida ta ƙwarai, sai su kore ma Allah magana, suna ganin wai wannan girmama Allah ne a ce Allah baya magana. Alhali wannan kuma naƙasa Allah ne, tawaya ne a jingina ma Allah rishin magana. Dan yana daga cikin abin da Allah ya tuhumi gumaka da aka bauta ma cewa da ba su magana. Haka yace ma mushrikai, falyastajibu lakum, ko yace alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtashuna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Yace suna ji. Ko inda Annabi Ibrahim yake ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ina neman inda aka ce ba su magana, kamar inda Annabi Ibrahim ya ce musu malakum la tantiqun, dan mi ba ku magana? Ai bai kamata ba a ce ubangijin da ake kai ma bukata bai ma iya magana, bai ma magana. To daga cikin su Allah kuma yana magana yadda ya dace akan gare shi. Lalle Allah yana magana, amma ba wanda ya san yadda Allah yake magana. Maganar abin ɗaya muka sani shine maganar Allah ba ɗaya bace da taka, ba ɗaya bace da ta halittu. Yadda muke magana ba irin yan haka na Allah yake magana ba. Mu muna magana ne muna amfani da harshe da labba da menene. To shi Allah ba haka nan bane, yana magana amma ba mu san yadda yake magana. Shi yasa an ce ma ya Allah yake magana sai ka ce baka sani ba. Allah yana magana sai ka ce eh, ko ba haka ba? Yana magana dan shi ya faɗi, ya ce yana magana. To kai wani dalili gare ka ka ce baya magana? Sai dai an ce ka san yadda yake magana, an ce a'a, tunda ban san yadda Allah yake ba, bana iya ba sanin yadda yake magana. Kuma ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu da yake kama da Allah, kuma shine as-sami, mai ji mai gani. Jin shi ba irin naka ba, ganinsa ba irin naka ba, amma ya tabbatar ma kansa yana ji yana gani, sannan ya tabbatar da yana magana. To daga cikin falalar waɗansu annabawa, Allah ya yi magana da su, sun ji maganar Allah kenan. Allah ya yi magana sun yi magana, kamar Annabi Musa ya yi munajati wa qarrabnahu najiya. Allah ya kira shi kira irin nan wanda ake daga murya, kuma Allah ya yi magana da shi magana wanda ake sassauta murya, inda ya ce wa nadainahu min janibi turi. Wannan kira ne na daga murya tunda nada ya ce. Da ya ce kuma wa qarrabnahu najiya, wannan najiya kuma magana ce ta me ta an yi kasa kasa da murya ke. Shine Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi, wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma Allah ya fifita waɗansu su da darajoji. Mana Allah ya ɗaukaka waɗansu daga cikin annabawa ta hanyar daraja. Ma'ana a cikin annabawan ma, wanda a cikin manzanni ma akwai wanda Allah ya ƙara fifita, kamar wanda ake ce ma ulul azmi minar rusul. Su nawa ne? Su biyar. Kana iya zano su? Dawa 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 da sauri.
Annabi Ibrahim,
Nuhun.
Nuhu da Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Isa da Musa.
Sai ka tsaya kana AZT wannan. Wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka, wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Ko kuma shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Ayoyi guda biyu kenan inda Allah ya zano su su biyar tare, amma a cikin su ma mafi daraja wane ne? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai wa? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga shi sai wa? Sai Annabi Musa. Kenan za ka jero su: Annabi Muhammad na farko, na biyu Annabi Ibrahim, na uku Annabi Musa, na huɗu shine malamai suka kasa tantance da Annabi Nuh da Annabi Isa wane ne yafi. Allahu a'lam. Mun gane ko? Wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Sai kuma muka baiwa Annabi Isa dan Maryama al-bayyinat, ma'ana hujjoji bayyanannu waɗanda suke nuna annabtarsa. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril. Mun gane ko? To Annabi Isa a nan Allah ya ambace shi kadai bayan ya ce minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, sai ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sai muka baiwa Annabi Isa dan Maryam. Da yawa in aka kira Annabi Isa sai an ce dan Maryam. Saboda mi? Ha?
Da raddi ga Kirista da suka ce shi Allah ne.
Saboda fa'idoji guda biyu. Fa'ida ta farko shine a yi ma Kiristoci raddi da suka ce shi Allah ne. Sai Allah ya ce a ba Allah ba ne. Haihuwar shi ma aka yi, wadda ta haihu shi ma ita ce Maryam. Ko da yake duk sun ce da ita kin da shi kin da kuma Allah duka dai su ma Allah ne. To amma abin da Allah ya sa yake jingin, abin da da yasa Allah ke jinginta shi da mahaifiyar saboda baya da mahaifi. Shine ɗaya ɗayan mutumin da aka haife shi da mahaifiya kaɗai ba tare da mahaifi ba. To yana daga cikin abin da ya rudi Banu Isra'il suka allantar da shi, cewa da a tunda mahaifiyar shi kaɗai ita kaɗai ta haife shi kenan shi dan Allah ne. Sai Allah ya ce musa bal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, ko kuma bal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Sai ce kana ya akula ne ta'am. Da suka ce dan Allah ne, Allah ya ce subhanahu. Fa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fi samawati. Duk abin da ke sama da ƙasa halitta ne na Allah. Allah baya buƙatar ɗa. Rauni ne, tawaya ne ga Allah a ce yana da ɗa, don ya fi ƙarfin haka. To jingina shi ga mahaifiyarsa kenan na farko, saboda shi ba wani namiji da za a jingina haifuwar shi gare shi. Shi Allah ya kaddara a haife shi ta kalmar kun fayakun. Inna mathal Isa
عند الله كمثل آدم.
Yanayi inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kuma in suna ganin halittar Annabi Isa daga uwa kaɗai mu'jiza ce, to sai Allah ya ce musu ai misalin Annabi Adam, shi Annabi Adam ba uwar ba uban kuma an halicce shi. Ai in akwai wanda za a ce dan Allah ne, ai da Annabi Adam ne. Inda ana iya cewa dan kasancewar mutum bai da mahaifi ɗa ne ga Allah, to da Annabi Isa da Annabi Adam wa ya cancanta ya zama ɗan Allah? Inda wai a kaddara, to da Annabi Adam ne. Shi bai da uwar bai da uba, kuma ga wata an samar da ita babu uwar, Hawwa'u. Sai.
Sai dai a ce uba, tun daga cikin Annabi Adam aka ciro ta. Kenan ya zama ana iya kiyasta a ce shine babanta. Amma ina uwar? Babu uwar. An halicci. To cikon halitta na uku shine a halicci mutum da uwa ba uba, shine Annabi Isa. Mu kuma sauran baya mu ne wanda uwa da uba suke haɗuwa sai a samar da mu. To wannan matakai guda huɗu ne da Allah ya ga damar ya halicci 'yan adam ta hanyoyinsu. To kasancewar shi annabi Adam ba a cewa Ibnu wani ko? Ka taba jin Adam Ibnu wani? In ana baka tarihin Annabi Adam, ai ko an za a baka tarihin shi za a ce wani dan wani dan wani dan wani har a kai ga, eh? In aka kai ga Annabi Adam ana wucewa? Dole a tsaya a ci birki. Da shi ne farkon mutane da Allah ya halitta. Daga shi ake tikewa. Da haka baka taba jin an ce Annabi Adam dan dan wani ba. Daga shi an je ƙarshe. Kurkin gaba ya tashi ko? Na'am. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kuma muka baiwa Annabi Isa dan Maryama hujjoji bayyananni, kuma muka karfafe shi da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril. Sai Allah ya ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kuma da Allah ya ga dama, da waɗanda suka zo bayan wannan annabawan da ba su yi yaƙi juna ba bayansu, bayan hujjoji sun zo musu kuma. Tunda mutanen da annabawa suka zo musu bayan shuɗewar annabawa sai suka saba. Alhali ga hujjojin da ke nuna annabawa sun ɗora su akan mi? Akan bauta ma Allah shi kaɗai. Sai suka shiga saɓani, wasu suka ce a bauta ma Allah shi kaɗai, wasu suka ce a ana iya haɗa da su wane. Shine Allah ce walakin ikhtalafu. Abin da ya faru shine sun saba, sun saba ma juna. Wasu sun ce ayi tauhidi, wasu sun ce ayi shirka, wasu sun ce ayi sunna, wasu sun ce ayi bid'a. Sai aka shiga saɓani, kowa yana tuhumar ɗan uwansa da mi, da rashin kasancewa akan daidai. To shine Allah ce walakin ikhtalafu. Kinan da Allah ya ga dama da ba su yaƙi juna ba. Wannan yayi kama da ayar da Allah yake cewa walau sha Allahu la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama da ya halitta mutane al'umma guda ɗaya, dukkan su mumini, kowa ya zama mumini har ƙarshen duniya. Ko ba haka ba? Inda Allah ya ga dama sai ya haka. Sai ce walakin ikhtalafu, sai dai mutane sun yi saɓani. Fa minhum man amana wa minhum man kafar, kamar yadda ya ce ana. Daga cikin su akwai wanda suka ce a'a sai an yi imani, wasu suka ce kai imanin nan ba a yin shi sai dai a yi kafirci. To kaga saɓani ya riga ya shiga kenan. Walakin ikhtalafu fa minhum man amana wa minhum man kafar. Sai Allah ya ce walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Kuma da Allah ya ga dama da ba su yaƙi juna ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid. Sai dai Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shine ya halicce mu kuma ya kaddara wasu su zama kafirai, wasu su zama mu'minai. Wannan ganin dama ne na Allah, kuma bai yi shi ba sai don wata hikima. Ko ba haka ba? Hikimar Allah ce a samu kafirai a samu muminai. Don in babu kafirci to kai me ya za a gane matsayin imani? In ba don duhu ba ya za a gane amfanin haske? To yanzu inda kullun haske ne ko kullun duhu ne, yaushe za ka san haske yana da amfani? Ba ka sani. To Allah ya yi kafirai ya yi muminai saboda hikimarsa. Yawa, amma Allah da ya halicci mutane ya bayyana imani, ya bayyana kafirci ko bai yi ba? Yawa, bayyanawar da ya yi ya ce wannan imani ne, wannan kafirci ne. Inna hadainahu sabila imma shakiran Wa imma kafura. Wa hadainahu najdain. Kun gane ko? Allah ya turo manzanni don su ce ma mutane to ga abin da Allah ke so, in kun yi imani kun shirye, in kun kiya kuma kun yi kafirci. To wanda ya bi annabawa shine shiryayye, wanda ya kiya kuma ya zama ɓatacce kenan. Kenan Allah ya shiryar da mutane. Inda Allah bai turo manzanni ba, zai kama mutane da sun yi kafirci ko sun yi imani? Shi yasa Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Da Allah bai turo annabawa ba, sai Allah ya kama mutane zai sa wuta, suna da hujja su ce yo Allah ai baka turo ba wani wanda ya ce mana ga daidai, ballantana mu bi. Da sai su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Dan me baka turo mana manzanni ba wanda za su sa su karantar da mu ayoyinka, mu bi ayoyinka, mu zamanto shiryayyu? To Allah ya riga ya yanke hamzari, ya turo manzanni. Amma bayan an turo manzanni, mutane sun saba game da wannan manzanni, abin da manzannin suka zo da shi. Fa minhum man amana wa minhum man kafar. Cikin mutane wasu sun yi imani da manzanni, wasu kuma sun kafirce. Sai Allah ya ce walau sha Allahu maqtatalu, da Allah kuma ya so da ya mai da mutane duka. Ma'ana ka gane da cewa waɗanda suka yi kafirci ba wai dan Allah bai iyawa ba ne, ko ba dan Allah ya kasa tankwasa su su yi imani ba ne, a'a ganin damarsa ne. Tunda ba a saba ma Allah akan tilas. Mana abin da ake ni sabawar da ake ma Allah dan Allah ya ga dama ne. Inda Allah ya ga dama in ka zo saban ma ya hana, ko ba haka ba? Yawwa, to shine ya kamata mu gane wannan ayar kenan. Walakin Allah ya fa'alu ma yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. Kuma duk abin da ya faru a ƙasa ko a sama ya faru ne dan Allah ya ga dama ya faru. Inda Allah bai ga dama ya faru ba, da bayan da za a yi ya faru. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, dukiyar da muka baku, to kuma ku samma wasu, ku dan mabukata, ku ɗiba a ciki ku ba da. Saboda min qabli an ya'tiya yawmun, kahin wani yini ya zo wanda la bai'un fihi, babu ciniki a cikinsa, babu wani kasuwanci da za a yi wannan rana. Wala khullatun, kuma babu wata abokantaka. Wala shafa'a, kuma babu wani ceto. Sai Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kuma kafirai su ne wanda suka fi kowa zalunci kenan. Da Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, shine ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, fi ta'at, cikin da'a kenan. Ku ciyar cikin taimako, ku taimaki addini, ku taimaka ma bayan Allah cikin da'a, ba a taimako cikin sabo. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, amma wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Baya daga cikin anfiqu mimma razaqnakum ka ce wai ka taimaka ma mai sai da giya ko ka ƙara mishi jari. Mai sai da giya ne ya ɗan karye, sai ka ce bari a tallafa mishi ya ɗan haɓaka. Wannan taimako ne kai? Ka taimaka ma sabon Allah. Ko kaga wani ɗan fashi makamin shi ya lalace, sai ka ce bari ka sai mai wani. Ka taimaka? Ka yi an fi na ƙwarai? Ba ka yi abin ƙwarai ba. To an fi komin mara zakana kuma ai fi ta'at, ku ciyar da abin da muka arzuta ku da shi cikin hanyar da'a, cikin bin Allah, cikin taimaka ma addini. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Tun kafin wani ini ya zo wanda la bay'un fihi, ay la tastati'una an taftadu anfusakum bimalin. Tun kafin wani ini ya zo wanda a cikin wannan inin in kuka shiga matsala ba za ku iya fansar kanku ba da wata dukiya. Da alahira ba aiki da naira ko sefa ko dolar ko ero, kai ko zinariya ka je da ita ba a karɓa. Ha?
Ko diyaman ka tai da shi ba a karɓa ba. Sai mi za a karɓa? Da mi ake aiki ran nan? Da aikin ƙwarai ko sabo, ko lada na aikin ƙwarai ko sabo. Shi yasa ko bashi ka ci a nan ka ki biya, ko kuma ka zalunci wasu ka mutu ba su yahe ba, to in an je ranar tashin kiyama, in kuɗin su ka ci, ko ma miliyon nawa ne, kai ko dala ce, nan babu abin da za ka ba da a madadin dala in ba cikin aikinka na lada ba. Sai dai a jebi sallolin da kai da kiyamun lailakin da kai da ɗan azumin da kai, a ce to a ɗauka a biya wancan. Shine yawmul la bai'un fihi, babu ciniki a cikin wannan ini, babu ciniki na kuɗi wanda za ka ba da nan. Ai kaga yawanci wasu in suka shiga matsala, in suna da kuɗi za su ɗan ba da sai su hita. Wani zai zo ya taka doka kawai da an kama shi kuma in ya nuna, in ya ba da kyalkyasefa sai a sako shi. To a lahira babu wannan, la bai'un fihi, babu wanda zaka, babu cin hanci kuma babu ciniki, wala khullatun, kuma babu abuta, babu wani aboki dan yana ji da kai zai yarda ya ɗebi aikin ladan shi ya baka dan ka tsira. Kai ba ma aboki ba, ko ɗanka ko babanka ko mammarka ko matarka dai. Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa sahibatihi, saboda mi? Likulli imri'in minhum yawma, kowa ta kan shi yake, kowa matsalar gaban shi ta ishe shi. Babu wani ka zo ka ce abokina ka tuna a duniya fa dan wara guda muke rabawa kaza kaza kaza, wallahi komi bai ma ba. Eh, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. A nan duniya baka ga uwa ta yarda ta mutu dan ɗanta ya tsira ba. Matsalar ce ba ta yi matsala ba. Matsalar lahira ta kai uwa ta yada ɗanta, abin ɗan da take shayarwa ta yi watsi da shi don ta tsira. To ina labarin aboki? Wala yas'alu hamimun hamima. Hamim shine aboki na kud da kud, chaleureux, wanda ana jin juna da shi. To ranar lahira, ranar tashin kiyama, wannan abu ta duk ba ta yi, ta tashi da aiki. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun. Inda abuta za ta yi amfani ko shine ku duka kun yi aikin ƙwarai, a nan ne abuta tana iya amfani. In kana na etaji na bakwai, abokinka yana etaji na huɗu, sai a ɗauko shi a kawo shi wajenka. Ko aboki ko mu ce wanda daga cikin zurriyarka, walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Almuhim, mu gane da cewa abuta ba ta aiki a ranar tashin kiyama ta yadda wani aboki zai taimaka ma wani abokin shi wai ta hanyar da ɗebi aikin shi na lada ya ba da a ceci wancan. A'a. Wala shafa'a, haka kuma babu ceto. To ceton da aka kore a nan ba ceto ba ne mutlak aka kore, ceto ne babu ceto sai da izinin Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada. Dan ka gane ke inna shafa'ata lillahi jami'a. Wai kalka ce ai a nan duniya ka kama wani, bari ka yi taɓar gaza, in kun je lahira da an hurtumo ka sai ka zo wajen shi ka ce to ka tunawa. Yawwa, kamar yadda shehunnai suke rai cewa in kai imani da su kawai kai abin da ka ga dama, in an je can za su cece ka. To shine Allah ce a wala shafa, babu wani ceto. Babu ceto.
Irin wannan ceto dai kawai na cika baki ka ce ai kawai mutum ya abin da ya ga damin an je lahira za ka take masa bayar. Kamar yanzu a nan a duniya kaga akwai wanda in ya ɗarme ma gindi dan yana wani, ha? Dan yana wani mai iko ko mai kuɗi, in an kama kama da ya kira za a sako ka, ko ba ka ba? To irin wannan ceto a lahira babu shi, babu wannan shafa'a. In kaga an yi ceto, Allah ne ba da izini. Sannan sharaɗi biyu kafin a ba da ceto, shi wanda za a ba ceton sai Allah yarda da shi. Ba kai ne za ka zaɓa ka ce wane zai cece ni ba, Allah ne zai yarda wane ya cece ka. Sannan kai da za a yi ceton ka, sai in Allah ya ba da izini a cece ka. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, sai da izinin Allah. Babu wani wanda zai, kai da za ka yi ceton, wanda za a ba ya yi ceton, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba shi izini ne zai ceto, ko ba haka ba? Sannan an ba shi izinin ya yi ceton, baya da ikon ya zaɓi wanda zai ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Da akwai mutane da dama wanda inda Annabi yana da zaɓi da ya hiddo su daga wuta ya sa su aljanna, amma Allah ya ce mishi a'a, ba dama. Don haka wala shafa'a kenan, babu shafa'a irin wannan dai wadda a sake take, sai shafa'ar da ta dace da abin da Allah ya tsara, kuma sai da izininsa. Sai shafa'a wanda ta cika sharuɗa wanda Allah zai ba da dama a yi. Kul inna shafa'ata lillahi jami'an, dukkan ceto na Allah ne shi kaɗai, shi ke ba da ga wanda ya ga dama, kuma a ceci wanda ya ga dama. Ba kai ne za ka zaɓa a cece ka ba, ba kai za ka zaɓi wanda zai cece ka ba. Duka wannan na Allah ne. In kuma kana son wannan, to sai ka bi Allah, don sai ka zo da sharuɗan da za su sa a cece ka tukun. Wal kafir wala shafa'a ko sai ce mi wal kafiruna humuz zalimun, kuma kafirai su ne tantagariyar azzalimai. Wal kafiruna humuz zalimun, ma'ana kafirai kuwa su ne azzalimai, ma'ana babu wani zaluncin da ya kai kafirci. Shi yasa suka ce wannan mubtada ne wanda aka takaita shi a cikin khabar ɗin shi. In ka lura nan mubtada alkafiruna an yi ta'arifin shi da alif lam, shi ma khabar shine az-zalimun, shi ma an yi ta'arifin shi da alif lam. To yan samu yawanci mubtada mu'arraf da khabar mu'arraf, to ana raba su da damir fasl, shine huwa, hum, ko huwa ko hum. Tace ba a cewa wal kafiruna az-zalimun. In an ce haka nan ma'anar tana iya rikitar da kai, amma an ce al-kafiruna humuz zalimun, to nan take sai ya haifar da wata ma'ana, shine an takaita mubtada'in a cikin khabar, ma'ana kafirci duk ya kare a cikin zalunci, babu zaluncin da ya kai kafirci. Shi yasa malamai suke cewa alhamdulillah da ya ce wal kafiruna humuz zalimun, bai ce ba wal zalimuna humul kafirun. Da menene ma'anar za ta koma da an ce wal zalimuna humul kafirun? Ha?
Su ne wanda suka yi kafirci.
Da an ce azzalimai su ne kafirai, sai kaka kai baka taba zalunci ba kenan, da kai zalunci ka zama kafiri, kaga da kowa bai tsira ba kenan. Amma da aka ce wal kafiruna humuz zalimun, kaga ana ne kafirai su ne cikakkun azzalimai. Inna shirka la zulmun azim. Shi yasa sahabbai da aka saukar da aya ta cikin An'am, wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, suka ce to wannan aya akwai matsala. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma ba su garwaye imaninsu da kowane irin zalunci ba. Tunda zulmin na kira ne fi siyaƙin nafi tufidu al'umum, sai suka ce ayo wannan ayar kenan kowa ya halaka kenan. Sai annabi ya ce musu a ba wannan zaluncin ba ne ake ne kenan, wannan lafazi ne am, amma abin da ake nihi da shi al-khusus.
Shine ya ce ba ku ji maganar mai hikima ba Luqman da yake cewa la bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Na abin da ake ni shirka, waɗanda suka yi imani ba su haɗa da shirka ba, to su suna da aminci. Tunda da imani da shirka ba su taya tare, da an samu imani sai shirka ta shigo, me zai faru? Imanin na ya tashi daga aiki. To amma mutum ya imani hal ya gama lahiya bai sa shirka a ciki ba, to wannan ya tsira. Shine wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai Allah ya ce mi?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Yes. Sai Allah ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah babu abin bautawa bisa gaskiya sai shi, alhayyu rayayye, da'imul haya mai dawwamammiyar rayuwa, allazi la yamutu wanda baya mutuwa. Kaga nan Allah alhayyu ne, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, kuma naƙasu bai gitta mata. Mana babu wani lokaci da rayuwar za ta samu tangarɗa, kamar yanzu kai rayuwarka tana da farko tana da ƙarshe, sannan da tsakanin farkonta da ƙarshenta akwai matsaloli. Yau akwai lahiya, gobe babu lahiya, yanzu kana walken an jima kana kwana. To Allah ba irin wannan rayuwar gare shi ba, shi tashi ba ta da farko ba ta da ƙarshe, sannan babu wani rashin lahiya, babu gajiya, babu kwana, babu gyangyaɗi kamar yadda za mu gani. Alƙayyum shi ne wanda ya yi tsayu da zatinsa, tsayayye da zatinsa kenan, wanda shi baya buƙatar komai amma komai na buƙatarsa. Ma'ana shi ne ya tsayan ma halittunsa, ya musu tsaye suke rayuwa, ta yadda in Allah ya bar kula da su na minti ɗaya, yanzu da a kaddara iskan da muke shakawa Allah ya sa stop, iskan nan ya ɗan dakata kaɗan, sai kaka ha? A ɗan ba minti 5 babu iska, sai a zo daga baya a ga ya za ta kasance. To tun da Allah ya halicci duniya har illa ma sha Allah, duk abin da ke rayuwa yake tahiya a daidai Allah ne mai tsaye. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine yake riƙe sama da ƙasa dan kasu shiga juna. Kowane lokaci, kulla yawmin huwa fi shan. Kowane lokaci Allah yana kula da halittunsa. Kenan shi yayi tsayu da kanshi amma kuma yake ya tsayan ma halittunsa, shine alqayyum. Sai Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yace alqayyum, sai ya ce alqa'imu da Dauman ala tadbir shu'uni kulli al-khalq, shine tsayayye na hal abada akan gudanar da sha'anin dukkan halittunsa. Shine ce fa idza qata'a anhum hawa mathalan matu. Da a ce Allah zai yanke ma bayansa halittu wanda suke bayan ƙasa, aka yanke musu iskan da suke shaƙa, da sun mutu duka. La ta'khudhuhu sinatun. Sinatun ya ce ai al-futur alladhi yasbiqu an-nawm. Sinatun shine Hausa suke ce ma gengedi. Kun san gengedi ko? Muqaddimatun nawm, abin da ke gabatar barci shine zaka ga dan jikinka ya mutu, kana dan in kana zamne sai aka halkana haka sai ka dan dawo, shine gengedi, shine sinatun da Larabci. Wala naumun, ballantana da barci kuma. To wanda bai yi gengedi ba ai zancen barci ma. To ballantana barci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Nawm kuma kowa ya san shi shine barci. Yanzu da an jima za ka ga nan in ka hito babu kowa, ana ina can ana kwana. To kaga wannan rayuwar mu tana da yau rauni kenan, tunda dole wani lokaci sai yanzu mutumin da bai kwana ma akwai matsala. Ka yi sati guda ba ka yi kwana ba ka gani. Ha? Ka gani da abubuwa za su rikice maka. To kaga mu kamalar mutum shine riƙa kwana, amma shi Allah kamalar shi shine baya kwana. Dan in kaga mutum baya kwana, dole in an nan abun ya dan jima ta yi likita ko wani man tiya dino. Sai an leƙa likita ce wallahi kwanan shi uku bai yi ba barci. Dan diba, dan dibi idanu, a yi wane ne, a yi examen a ga wai me matsala, saboda an samu matsala ko ba samu ba. Yawwa, ashe kun gane. To amma Allah bai barci. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Gare shi yake dukkan abin da ke sama da abin da ke ƙasa. Sai ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wane ne ya isa yi ceto a wurinsa in ba da izininsa ba? Akwai wanda ya isa yi ceto ba da izinin Allah ba? Babu shi. Ai la yashfa'u makhluqun li akharin illa idza adina Allahu lahu an yashfa. Babu wani makhluki wanda zai ceci wani makhluki sai in Allah ne ba da izini. Dan haka kakka rudu da wani ya ce ma ranar tashin kiyama zai zo da riga mai aljihu 70, 70,000. Kai dai ka yarda da shi, ka bi shi cikin taɓargaza, ka saba ma Allah. In an je, in Allah ya ce zai saka wuta, shi ya san da zai da kai. Zai dan kurɗa ka cikin aljihu ya tai da kai cikin aljanna. Kaga wannan akwai rena Allah. Da wace ma tashin kiyama ana zuwa da riga ma? Ko ana zuwa da riga, ko takalmi babu, ko wando babu, ballantana riga, ko hulla babu. Ha? Ha? A wai ina ya ga aljihu? Kawai mutane su zo su ta damfarar mutane kuma ana kallon su. Allah musta'an. To Allah ce wane ne ya isa ya yi ceto a wurin Allah in ba da izinin sa? Ha? In ba ɗan ƙarfin hali ba, ɗan ɗariƙa ya zo ya ce ma wai shi zai cece ka da zai sa ka cikin aljihu, zai zo da riga balaluwa mai aljihu 70,000. Ko wani tela ya ɗumka ta? Wani tela ne zai tsaya yana ɗumka aljihu har 70,000? Ha? Ko ku 70 ne ya ce kan je in ƙara mishi ruwaya. To kuma dai 70 ne dai, ai yawa ne aljihu 70. To da ina da ina za a sa su?
Kowace irin riga ce.
Kuma a ce kowane aljihu yana ɗaukan mutum nawa? 70,000.
Wane irin riga ce?
Hawa da Allah. Ko kiyashi ka sa 70,000 cikin aljihu, balantana mutum. Ha? Kawai dan an rena hankalin mutane. Sai Allah ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
Ay ya'lamu ma bayna aydihim, ya'lamu ma amilu fi dunya. Allah ya san abin da suka aikata a duniya tun kafin su tafi lahira, shine ma bayna aydihim. Wa ma khalfahum, da abin da zai biyo baya in sun tafi lahira, abin da zai faru har zuwa illa ma sha Allah, duka Allah ya sani. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ya san abin da ya wuce da abin da ke faruwa da abin da zai zo nan gaba, duka Allah ya sani. Da wanda ya faru, da wanda ke faruwa, da wanda zai faru, da wanda ma bai faru ba, inda zai faru, Allah ya san inda zai faru, inda ma zai faru. Kamar yadda ya ce, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Yace idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. Da ma a kaddara za a samu Allah guda biyu, Allah sai da ya gaya maka da abin da zai faru, ga abin da zai faru. Kina abin da bai faru ba ma inda zai faru, Allah ya san ya zai faru. Don haka Allah ya san komai, da wanda ya wuce, da wanda yake faruwa, da wanda zai faru nan gaba, duka Allah ya sani. Sai ya ce wala yuhituna, ay la ya'lamuna, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kuma ba za su kewaye wani abu da ilimi ba daga cikin iliminsa sai abin da ya ga dama. To nan ma'ana biyu ce, ko ka ce mutane ilimin da suke samu ba za su samu wani ilimi ba na wani abu sai abin da Allah ya ba su na sani. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya dan ba mu dan ilimi, Allah ya ce ya ba mu ilimi, to amma dan ilimin da ya ba mu ilimi ne wanda Allah ne ba mu shi, kuma ya dan ba mu shi takaitacce koko ba hakan ne ba. Ilimi ne wanda Allah ya ba mu dan kaɗan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Da abin da Allah ya ga dama shine muka sani, abin da ya ɓoye mana bayan da za a yi musan shi. Ko kuma wasu malamai suka ce wala yuhituna bihi, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ma'ana ba mu iya sanin sunayen ko da sifofin Allah sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da mu. In ba da Allah ya ce mana sunan shi Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, ko da abin zaka san shi ne? Sai da Allah ya zaɓi abin da zai sanar da mu game da shi, shine za mu yi aiki da shi mu san Allah. Wannan kuma ba za mu kewaye Allah da sani sani na kwakwaf ba, sai da ɗan abin da ya sanar da mu. Shi yasa ko yanzu da muka ce Allah yana magana, to ai ba mu san ba yadda Allah yake magana. Kaga ilimin mu ya takaitu gami ga sanin cewa Allah yana magana, amma ilimin mu bai tahi zuwa ga mu san yadda Allah yake magana ba. Shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sai ce wasi'a kursiyyuhu samawat wal ard. Wasi'a kursiyyuhu, to ne ce ai wasi'a ilmuhu wa mulkuhu wa tasrifuhu fi kulli shay. Nan malamai shi ma suna fassara kursi da ma'anoni biyu, su ce kursiyuhu ilmuhu. A ruwaya amma ta tabbata daga hadisin Abdullahi bin Abbas yake cewa, ko da yake ina ga bai ɗaukaka shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce abin da ake ce ma kursi mawdi alqadam, mawdi alqadamain, inda ake aza ƙafafuwa. In mutum ya zamana bisa kujera, akwai wurin da ake aza ƙafafuwa, shine kursi. To wannan kursi kin na Allah shine Allah ya ce ya fi faɗin sama da ƙasa. Kursi kawai wurin aje ƙafafu. To shi kuma al'arshi ya yi wannan kursi in wa. Tunda ya kaddara, in a kaddara shi al'arshi shine gado ko kujera ta sarauta, to wurin aza ƙafafun na kujeran shine kursi. To ina ga sauran kujeran? Shi wurin aza ƙafafu ya yi Sama da ƙasa faɗi, ya yalwace su gaba ɗaya. To shi kuma al'arshi ya yake da wannan kursi? To shi kuma Allah ya yake da wannan? Shi yasa za ka gane girman Allah, Allahu akbar. Sai ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, sai ce wala ya'uduhu hifdhuhuma. Ba yanzu ka fahimci cewa da sama da ƙasa suna da faɗi, kuma kursi yana da faɗi, ya yi su faɗi, kuma al'arshi ya yi su faɗi. To kar ka ɗauka wai faɗin nan nasu yana ba Allah wahala ne wajen kula da su. Shine ce wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su da ɗaukar nauyinsu bai nauyaya ba akan Allah. Allah bai ɗauki wannan abu wani abu da yake da wahalar yi. Ba ya ce wala qad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, sai ce wama masana min lughub. Kula da Allah yake da dukkan halittun ga duk girman su, na wani abin aka gaya ma hankalinka ma bai ɗauka. Na ya ce ma daga nan zuwa wata ko daga nan zuwa rana kilo miliyon 150, miliyon kasan miliyon aiko ko ta kuɗi kare kasan distance miliyon kilometer, 150 miliyon de kilometer tsakanin rana da ƙasar da muke ciki, in ji masana kimiyya. To wannan ba komi ba ne, tunda a cikin galaxy da muke shi system solar ba ma wani abu ba ne wanda za a ɗauka yana da wani mahimmanci a cikin galaxy ba, a ɗan wani feri-feri ne yake da galaxy.
A wa tsoma allura cikin teku.
A kamar ka ɗan tsoma allura cikin teku ne, ba amma san kasa wani abu. To shi kuma wannan galaxy in gaba ɗaya a cikin univers il y a des milliards des milliards de galaxies. Miliyar, ka san miliyar dai ko? Ai miliyar ko ta kuɗi ce tana da yawa. Na baka miliyar guda, in za ka kashe miliyon kullum shekara nawa za ka yi?
In 50 ça fait 60 ans qu'il a
Ha? In kana kashe miliyon duk wata, a baka miliyar guda,
Kara.
shekara 83 da wani abu za ka yi. Kullum kawai duk wata ka kashe miliyon,
83.
83 zan za ka yi miliyar guda.
Allah ya ba mu.
Sai ka yi 83 zan, inda a ce duk wata akwai miliyon nan da za ka ba kashi, kuma ba ka nemo wata ka ƙara ba, wannan miliyar kin kawai za ka aje.
Akwai matsala.
Ha?
Akwai matsala.
Amma akwai masu miliyar da yawa, akwai wanda ya yi mil miliyar shi kadai,
Yana neman
kuma yana nan yana ta nema. Allah ba da sa.
Ana mu samu miliyan kawai ka koma gida kai ke
Ha? To Allah ce wala ya'udu hifzu ma huwa al-aliyyul azim. Allah ce shine maɗaukaki, ma'ana dukkan wannan abin da aka faɗa ma da yalwan sama da ƙasa da kursi da ya yalwace su, to Allah kuma duk ya yalwace su. Shine ce wa huwa al-aliyyu, shine sama da komai, al-azim shine mafi girma. Kun gane ko? Shine al-aliyyu fawqa khalqihi kenan, shine sama da halittun shi, shi ya ɗaukaka sama da halittunsa. Wannan ita ce aqida ta ahli sunna wal jama'a. Yan ce ma Allah yana ina, kace yana saman halittunsa gaba ɗaya. Wannan ita ce aqida sahihiya. Kuma Allah idan ka kwatanta shi da halittunsa, girmansa in ka kwatanta da halittun, in ka ce halittun Allah da Allah, to su halittun gabaki ɗayansu ba komai ba ne a gaban Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Dukkan sammai da ƙasai Allah a hannu zai naɗo su duka sama, duk saman da kake gani, saman ta bakwai da ta biyu da ta nawa, duk Allah ya naɗe su ga hannu ya jimƙe su. Ha? Sai Allah ya ce a gulguje lokaci ya ko la ikraha fi din. La ikraha fi din ay la ikraha ala dukhul fi din. Babu tilastawa a addini, Ba a tilasta mutum sai ya shiga addini. Mun gane ko? Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ar-rushd shine al-haq. Haƙiƙa gaskiya ta riga ta bayyana daga ƙarya. Gaskiya ga ta nan clear, ƙarya kuma ga ta nan clear. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo. Duk wanda ke kafirci ma yanzu ya san da hujja ta zo mishi, ko bai sani ba? Yawwa. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Haƙiƙa gaskiya ta bayyana daga ƙarya. Sai ya ce mi? Faman yakfur bit tagut. Dan haka duk wanda ya kafirce ma tagut. Me ake ni da tagut? Shine ma yutgha ala kulli ma yu'badu wa yuta'u ghayrullah ko ghayrullah, ka shaytan wal asnam. Abin da ake kira tagut, duk abin da aka bauta ma, aka bi shi, aka ƙetare iyaka, aka ƙetare bautar Allah, aka kai ga bauta masa. To wannan abin da aka bauta ma sabanin Allah ya zama tagut. To duk wanda ya kafirce ma tagut, ya bar bauta ma tagut, wa yu'min billah, yayi imani da Allah, ai wahdahu bila shirk, ya bauta ma Allah shi kadai ba tare da hada shi da kowa ba, to faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, to haƙiƙa yayi riko da igiya mafi ƙarfi, ai bi aqwa shay'in fi din, yayi riko da abin da yake komi ƙarfi a addini. Wa huwa al-aqidatu al-hikma al-muhkama, ita ce aqida ingantacciya, lan fisama laha, ai lan qita'a laha, wadda ba ta cirewa, kamar igiya mafi ƙarfi wadda in ka kama ta ba ta cirewa. Yanzu in ka faɗa rahi ko rijiya, ba san ba me kuke cewa, kun san rijiya ko rahi kuka sani? Akwai rahi, akwai rijiya. To in mutum ya faɗa rijiya, in za a jawo shi ya fito, in aka sa igiya wadda ba ta da ƙarfi, ya za ta kasance? Sai an jawo shi, yalla ya kusa hitowa, sai ta cire, zai koma. Ƙarshen ta ma inda an bar shi da ya dama dama. In ana so ya fito, za a sa igiya wadda ba ta cirewa, wanda wannan ita za ta sa yi mi ya tsira. To duk wanda ya riko da la ilaha illallah, to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yayi riko da igiyar da bata cirewa, in ya kama ta sai aljanna. Dan yanzu nan duniya ai akwai matsaloli. In kuma kana so matsalolin nan su kare, wuri ɗaya ne ya kamata ka tai, shine aljanna. To yanzu an zuro ma wata igiya ka kama ka tai aljanna, ita ce la ilaha illallah. In ka kama tabbas za ka tai, in kuma ka kiya ka koma gehe, to kai ka sani. Tunda a nan kaga da ya ce faman yakfur bit taguti wa yu'min billah, ai ma'anar la ilaha illallah ce. Sai ka fassara da aka ce faman yakfur bit tagut, wani ɓangare ne na la ilaha illallah? Faman yakfur bit tagut, wani ɓangare ne na la ilaha illallah? La ilaha shine faman yakfur bit tagut wa yu'min billahi wa shine illallah. Mana ka bar bautar komai shine yakfur bit tagut, ka bauta ma Allah shi kadai shine illallah. To idan kai aiki da wannan, kai ka riƙe wannan, to faqad istamsaka bil urwati luthqa, to ka riga ka yi riko da igiya mafi ƙarfi wanda ba ta tsankewa, wanda ba ta cirewa kenan. Lan fisama laha. Sai Allah ce wallahu sami'un alim, Allah shine mai ji mai ilimi. Wannan ita waccan ayar da muka wuce ta farko, ko wannan inda aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kowa ya san wannan ayar, ita ce ake cewa ayatul kursi, kuma tana da matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar Ubayy bin Ka'ab wace aya ce tafi kowace aya a Qur'ani, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ƙara tambayarsa, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ƙara tambayarsa da ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce amma ita ce ni ina gani ita ce ayatul kursi. Sai annabi ya bugi ƙirjinsa ya ce ya yi murna da ce Allah Allah ƙara maka ilimi mai amfani. Ita ce Ayatul Kursi. Ka samu Annabi haka yake mu'amalantar sahabbai. Wata ran sai ko shi kaɗai da sahabi sai ma sahabin tambaya, ko cikin group sai yi tambaya, don saboda tambaya tana ɗan tada tunani daga barci. To Ayatul Kursi ita ce aya mafi girma a cikin Alkur'ani, sannan tana da girma, muna nihin matsayi, daraja, tunda in ka karanta ta aya ce wadda ke baka matsayi na Allah, Alhayyul Qayyum da sauransu. Kuma ta ginu ne akan jumloli guda 10. Allahu la ilaha illahu ɗaya, Alhayyul Qayyum biyu, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun uku, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi huɗu, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi biyar, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum shidda, wal min gaban wala yahituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha bakwai.
لا يحيطون.
Sai me?
وسع كرسي.
Wasiya kursiyuhu as-samawati wal ard takwas, wala ya'uduhu hifzuhuma tara, wa huwa al-aliyyul azim 10. Abubuwa 10 Allah ya kawo cikin wannan. Shi yasa Abu Hurairah ya kasance an bashi gadin dukiyar sadaka ko zakka a cikin azumi, aka bashi magazin aka ce ya tsare. To yana cikin wannan tsaro sai wani ɗan tsoho ya zo da dare, yana ɗan abin ga, yana so ya ɗauki ɗan abinci. Sai Abi Hurairah ya gane shi, ce a baya da izinin ya ɗauka. Sai magiya ce wallahi cikin matsala yake kuma iyalin shi ba su da abinci. Sai Abu Hurairah abin ya bashi tausayi, sai ya ɗan bashi ya ce kuma wallahi bai ƙara dawowa. Aka waye gari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faru kai da wani tsoho jiya? Ya ce wallahi ga abin da ya zo zuwa ya yi ta mini magiya, ya ce wallahi matsala gare shi kuma iyalin shi kaza kaza kaza. Sai na ji tausayin shi sai na bashi. Ya ce dawowa zai yi. Wansa haƙi ya sake dawowa. Irin na jiya ta faru. Ya ce wallahi bai sake dawowa, amma da Allah ya taimaka mishi, matsala gare shi ga iyalin shi cikin matsala, wane ne wane. Abu Hurairah ya ƙara jin tausayi ya bashi. Aka waye gari Annabi ya ce ma Abu Hurairah ya kuka yi da mutunan ka? Ya ce wallahi ya dawo kuma na ƙara jin tausayin shi na. Ya ce gobe ma sai ya dawo. Haka ko aka yi. Na uku da ya dawo Abu Hurairah ya kama shi. Dama kullum kama shi ke ce wallahi na kai ka wurin manzon Allah. Sai ce da Allah ya ruwa mini asiri, ruwa mini asiri kaza kaza kaza.
Ruwa masu.
To ga na uku ne ya ce wallahi na kai ka wurin manzon. Ya ce da Allah ka ƙyale ni, wallahi yanzu ban ƙara dawowa. Ya ce amma zan baka wani sirri. Ya ce idan ka zo za ka kwanta to ka karanta Ayatul Kursi. Idan ka karanta ta to Allah zai sa a tsare ka har sahi, ba abin da zai same ka. Allah zai sa wani ya tsare ka, wani mala'ika zai zo ya tsare ka. To shine da Abu Hurairah ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh haka ne abin da ya ce, sadaqaka wa huwa kadhub. Lalle abin da ya faɗa ma game da Ayatul Kursi da gaskiya ne, amma shi ka sani tantirin makaryaci. Yawwa, tantirin makaryaci ne. Kadhub ai siga ce ta mubalaga ta cewa ya hi kadhib, ya hi kadhib ƙarfi. Kadhib shine makaryaci, amma kadhub mai yawan ƙarya, wanda cikin magana 100 sau ɗaya za ka samu ta gaskiya, wanda ya shahara da ƙarya.
مشهور.
To shi yasa a nan ya ce sadaqaka wa huwa kadhib. Lalle ya gaya ma gaskiya, amma shi makaryaci, cikakken makaryaci ne, amma a nan kam yayi gaskiya. To wannan duk yana daga cikin abin da ke nuna falalar Ayatul Kursi, wanda har shedan ya san matsayinta, ya san makami ce a kansa. Yawwa, kuma Allah ya kwaci ko ya tankwasa shi sai da ya faɗa ma Abu Huraira falalarta, kuma Annabi ya tabbatar da eh haka nan ne.
Da haka ita gaskiya za ka yarda da gaskiya don ita ce gaskiya, ba wai don wanda ya faɗe ta ba. Eh, ko da makareci ne, in dai gaskiya ce ya faɗa, ka gane gaskiya ce, eh, sai ka yarda da gaskiya. Amma dai in kana neman sani, ai baka zuwa wurin shi ko yan ce ma wani makareci ne, in kana neman labari ka tai wurin shi. Amma in ta kama ya faɗi gaskiya, ka auna ka san da eh haka nan ne, kai ma ka tabbata haka nan ne, to ba dan yana makareci ba za ka ce ƙarya kake. Eske mun gane matsalar? Yawwa. Da haka nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.